Bismillahirrahmanirrahim. Kayan aro, kashi na 21. Sau ɗaya ta je gidansu, kuma bata kwana ba domin zafinsu take ji. Kowa ya fuskanci Amira ba ta farin ciki da auren, amma babu mai iya tofawa saboda tsoron Baba Tijjani. Mahaifiyar Amira tana son auren sosai saboda aminiyarta Asiya, kuma ta sa ran dole Amira za ta sauko daga baya idan an yi auren, shi yasa bata damu da canjin ɗiyar tata ba. Shirye-shirye ne na ƙasaita da burgewa ake ta yi daga kowane ɓangare na auren, 'yar gata da ɗan gata, ɗan fari da kuma 'yar fari. Saura sati ɗaya ɗaurin aure, ranar ne Sagir ya haƙiƙance zai yi ta maza ya faɗa wa Siyama komai, domin har lokacin bata san zancen aurensa ba da Amira, amma me? Ranar ya dawo da rana maimakon dab da magariba ko yamma da ya saba, saboda ya san za su sha rigima da Siyama na baƙin labarin da zai faɗa mata. Sanda ya shigo gidan a gajiye yake, haɗe kuma da tararrabin abin da zai faru a ranar, sai ya tarar da wata bataƙalar a gidansa. A tsakar falonsa Cakumbo ne yayan Siyama da abokansa biyu suna caca, sai Siyama da take gefensu tana zuga Takumbo yana ta dariya. Ga zaton Sagir wannan ne farko, amma kusan na 10 ne ko fi, saboda Siyama ta san lokacin fitar Sagir da lokacin dawowarsa. Da zarar ya fita za ta kira Takumbo a waya ya zo su sheƙewarsu da abokansa. Wani lokacin kallo suke yi da hirarsu ko game, amma sun fi yin karta ko caca, wanda ya ci a yi musu liƙen kuɗi a sha rawa da kiɗi. Kuma ga gadarar lafiyayyen girki da Siyama ke musu da kayan tanɗe-tanɗe duk a dukiyar Sagir. Kuɗaɗen da take tatsa wurin Sagir ne buƙatun ƙarya duk a wannan shiritakan suke tafiya. Wani lokacin hira kawai suke zama a yi, a ci a sha, a rarraƙashe, a yi shewa saboda hirar shaƙiyanci, a tafi a tafa, domin duk cikinsu babu wanda hannunsa bai kai jikin Siyama ba ko a taɓa ko a kai wa juna duka na wasa. Su duka sun kaɗu da ganin Sagir a lokacin domin sun san sanda yake dawowa, kuma sukan tafi kafin ya dawo. Sun san tsarin Sagir da ra'ayoyinsa a bakin Siyama. Sun san kenan ba zai taɓa lamuntar irin wannan kwamacalar ba a zauna lafiya. Shi yasa yanzu da idanuwansu suka gani suka san akwai rigima, kuma sai yadda ya yi, wai ɗan daudu a lahira. Su duka ya yi tsaye kowa ya zuba wa idanuwa rai ɓace ainun. Zuciyarsa tana wani irin harbawa fat fat fat. Kafin daga bisani ya ɗora ƙwayar idonsa kuwa kan ƙanwar uwar gami wato Siyama. Suka kuwa haɗa idanu, inda da sauri ta sunkuyar da kai domin ba ta taɓa ganin fushin Sagir tsirara ba a idanuwa cikin idanuwansa ba sai na ranar. Takumbo shi ya ƙarfin halin cewa, "Sannu da zuwa, Sagir." Sagir ɗin kuwa ya ce, "Kai zan yi wa sannu da tara abokai ku yi min iskanci a gida. To ina so ku sani nan gidan ba dandalin bariki ba ne da kowa zai kafa irin hajar da yake so. Ba kuma matattarar shaƙiyanci ba ne gidana. Nan gidan aure ne na masu mutunci da duniya ba ta yi musu tishawar tsaki ba. Kar wanda ya sake takowa ko ƙofar gidana a cikinku, idan kuma ba haka ba, to duk matakin da na ɗauka mutum shi ya saya da kuɗinsa. Kai ma Takumbo, in dai ka san irin wannan za ka rinƙa yi min a gida, ko janyo min 'yan iska a gida, to kar ka shigo min gida. Idan ta zo wurinku kwa yi zumunci, ai tana yawan zuwa wurinku." Furucin Sagir ya ɓata wa Takumbo rai, saboda haka ya miƙe ya nuna Sagir da yatsa. "Kai baka isa ka hana ni zuwa wurin 'yar uwata ba, saboda jin daɗi an baka ka aura zaka nuna wa mutane izza. Zato kake ka isa a wani abu ne? Idan ban da ƙaddara ma ina kai ina Siyama wacce take da irin su Tunde da za su iya sayen irin ka 100. Yanzu ma ka faɗa masa ya zo ya saye ni, ƙaramin mara kunyan banza, kuma kun san da Tunde me yasa kuka bani ita? In ban da zancen banza ta tatsuniyar yara, Kafin Tokunbo ya sa baki, da sauri Siyama ta shiga zancen saboda tana gudun kar a yi mata gurin gutsuma. Kaga Tokunbo, ku fice ku bar gidan nan, wallahi ko na kira mutum waje na ce robber ne ko thieves suka shigo mana gida. Kar kuma ka sake faɗa wa mijina maganar banza. Ni ban san wani Tunde ba, ku kuka san shi, kuma ai nayi nayi da ku kar ku kuka ƙi, nayi nayi da ku ku bar zuwa kuka ƙi, sai da kuka ja min zargi. Tokunbo cikin tsananin zuciya da mamakin Siyama suka kama shi lokaci guda, ya dube ta a fusace ya ce, "Munafuka, ni za ki yi wa haka? To za mu haɗu a gaba, kuma na ga ƙafarki a gidan sai na ɓaɓɓalla ki, banza mai nacin soyayyar namijin da bai dace da ita ba. Ko ta ina ya hana ki ci gaba. Ya sa miki mari ya ɗaɗɗaura sai yadda ya so da ke. Kin yi asara, mun bar masa ke mun yafe duk da ya fi mu." Ya dubi Sagir kuma ya ce, "Ga ta nan mun yafe mun sallama maka ita, ka bar ta a raye ko ka kashe ta ko ka sayar ka yi jari. Tunda ba ka taka ƙasa ba har yanzu reto kake yi. Na ji, fice min daga gida." Abinda Sagir ya ce kenan saboda ransa da ya yi matuƙar tunzura baya son jan zancen da yawa. Suka sauya harshen shi da bokansu cikin Yarbanci suka yi ta zagin Sagir har da Siyama. Ita dai ta ji komai bata ɗaga ba saboda babban fatanta su fice kar al'amarin ya ɓaci yadda take gudu. Bayan fitar su za ta soma magana Sagir ya ɗaga mata hannu. "Ban son jin komai yanzu, barni tukun." Bata daddara ba ta sake ci gaba da son yi masa bayani na kare kai. Ya kuma ce a zuce, "Wallahi idan baki yi min shiru ba ke ma sai kin bi bayan su. Do you hear me?" Kallo kawai ta bi shi da shi tana mamakin furucinsa, domin ko da wasa gani take Sagir ba zai iya koranta ba domin ta yi masa laifi saboda son da take tunanin yana yi mata. Tabbas haka ne, yana son ta, amma kuma ga rashin saninta tsurar kishinta da ƙyanƙyaminsa ga mummunar badaƙalar da ya fi tsana zai iya sawa ya haƙura da ita ko yana so ko baya so, kuma ba shi da haƙuri kau da kai mai yawa. Yana da fushin zartar da hukunci nan da nan idan ransa ya ɓaci. Bambancinsa da Haisam kenan, amma abubuwa da yawa sun yi tarayya. Shi ya sa ƙaunar junansu ta ƙara yin zarra. Ko abincin dare Sagir ƙin ci ya yi, Siyama ta yi ta yi tarairaya ta kwantar da kai. Kafin su yi bacci ta soma shawo kansa dai. Domin haɗa masa tea da meat pie gasasshen mai daɗin gaske ya karɓa ya sha ya ci ya sha. Duk da haka bai ce komai ba baccinsa ya ɗage haka. Sai da safe ne suka tattauna komai duk yadda ya so ta kare kanta ya ƙi karɓar uzurinta. Inda Sagir ya ba ta laifi ya ce ita ce ta ba da fuska da damar komai, kuma idan haka ta kuma faruwa zai ɗauki mataki da ranta zai yi mummunan ɓaci. Ta ce kuma ta yarda. Sunday ce an yi dace. Har bayan azahar yana gida. Ya rasa ta inda zai fara domin faɗa wa Siyama zancen aurensa da Amira. Da saura kwana 6 cal an soma gayyatar mutane ma, ba shayinta yake ba face fargabar tashin hankalin da za ta tashi saboda son da take yi masa. Gashi kuma bai kyauta ba, tun farko bai sanar mata ba domin ba da wuri. Ita da kanta Siyama ta ga canji ta ce masa, "Sweetheart, na ganka wani iri, kamar tunani ya damu zuciyarka fa." Ya ce, "You are right, amma ina fargabar sanar miki matsalata." Ta ce, "Ni dai na ce ba ka da matsala da ni, don Allah ka sanar min meye sharing tare, 'cause we mean to each other so much." Ta ce, "Idan har zuciyarki ke nufin hakan, to ki tabbatar za ki ba ni haɗin kai a kan haɗuwarmu. Ba za ki sake ɗaga min hankali ba dear." Ta yi ɗan murmushi, "Say it, ba ka da case." Nan ya warware mata komai na zancen aurensa da Amira tun daga farko har ƙarshe. Ya kafe ta da idanuwansa saboda ganin yanayin da ta shiga tashi guda. Ita ma shi ta zura wa idanuwa cikin halin kiɗima, sai ya ɗauke idanuwansa. "A taƙaice dai aure za ka yi ko Sagir?" Ya ce, "Aure za a yi min dai, amma ba ni na nema ba da kaina, zaɓin iyayena ne." Da sauri ta dakatar da shi da hannu, "Kar ka raina min hankali Sagir. Wannan zankaɗaɗɗiyar yarinyar ce za ka ce ba zaɓin ka ba ne ba, na iyayenka ne?
Ko za ka haɗiye Ƙur'ani saboda tsoron Allah ba zan yarda ba ka ce wai ba ka son ta. Shiru yana nan bai tanka ba, ta zarce. Sai yanzu na fahimci ma komai, wato ashe soyayya kuke a ɓoye don kar na fahimta. Shi yasa Amira ba ta shiga sabgarka a gabana, ta yi ta share ka. Kuma ba ta shiga gidan nan ma sam, sau ɗaya ta taɓa zuwa. Ko ma menene ka sani ni ba zan iya zama da kishiya ba, kuma ko zan iya to ba zan iya kishi da wannan yarinyar ba mai shegen iya yi da feleƙe da jin isa kamar 'yar shugaban ƙasa. Ga kallon raini ko gani take tafi kowa a duniya saboda tana da kyau. Ban sani ba, na tabbata ka auri yarinyar nan juya min baya za ka yi Sagir. Sam ba zan iya ba. Ya ɗaure zuciya da komai ya jawo hannunta domin sada ta da jikinsa domin lallashi da fahimtarwa, amma ta fisge. Bai yi zaton matsalar za ta girma ba har ta yi nisa, sai da ta sa ƙafa ta daki glass center da ke ɗauke da cup da glass da cups na glass duk suka watse. Ta shiga zarya a tsakiyar falo ta fice ɗakin material da ke kanta. Ta fisgo fulawa da ke jikin TV stand ta ɗora cikin bango ya fashe. Nan ya tabbatar ya rabu da ita, ta'adin da za ta yi masa da yawa, shi yasa ya yi saurin tashi ya riƙe ta ya matse ta. Ya tabbata kishin Siyama ya wuce hankali, bai yi fushi ba sam na ta'adin, ya yi mata uzurin kishi da so. Ta ce, ka rabu da ni na rushe komai sannan na dawo kanmu na gama da mu, don wallahi ba zan iya haɗa ka da wata ba, sai dai kowa ya rasa. Ya ce, na yarda ki yi komai amma bayan mun yi wata tattaunawa da ke, idan ba ki gamsu ba kuwa. Kawai ƙarya za ka tsara min da daɗin baki. Ta ce, bayan na faɗa ai za ka ga zahir, to daga nan sai ki zartar da hukuncin da abin da kika gani ko? Bata tsinka ba, amma jikinta ya ɗan yi sanyi kaɗan. Kwanciya take yi a jikinsa luf, ba ta motsi, shi ma haka, har sai da ya ga ta soma shawo kanta, ta soma natsuwa. A daren ranar makami biyu ya yi amfani da su na cin lagon Siyama. Bayan ya furta mata kalamai na ƙauna daban-daban, ya kuma nuna mata soyayyar ma a aikace, sai kalmomin da ya furta ya ce, wallahi Siyama kin ji na rantse da girman Allah, ba ni ne na nemi auren Amira ba, kuma ban ce ina son ta ba, kuma sam ba ma jituwa da ita ko kaɗan. Amma ki bari a yi auren ki bambance tsakanin matsayinki da nata, domin kamar 'yar aikinki za ta zama, ko kuma mai tsaron gidanki. Duk rashin mutuncin da ta shuka min zan fanshe idan ta zo gidana, domin za ki gani ma, idan itan wata tsiya ce a idanuna, kuma ita ba mazauniya ba ce ba, da na gama da ita zan yi waje da ita, ta san tudun dafawa kuma. Siyama ta zaro ido tana kallonsa domin ko kusa ba ta ga alamun wasa ba a fuskarsa ko yaudara. Are you serious sure? Are you really sure? Yayi gajeren murmushi, idanunki za su tabbatar miki idan kin gani. Ta saki ranta ba sosai ba, amma ta haƙiƙance in dai Sagir ƙarya ya yi mata, to sai ta yi abin da ina ma bai taɓa sanin ta ba a duniya. Don ƙaramin aikin ta ta soma da shi, shine ta kashe Amira har lahira, kuma ba iya nan za ta tsaya ba, shi ma sai ta sabauta shi yadda ko mace ya gani ba za ta sake burge shi ba. Ana saura kwana 3 ɗaurin auren Sagir da Siyama, suka tare a Kaduna a gidan da abbansa ya gina masa, da yake unguwar Barnawa. Siyama soyayyar Sagir ya ja ta zuwa Kaduna, gurin da bata da kowa, bata da alaƙa da kowa da ta sani, sai miji da danginsa. Da yanzu take ɗaukar su maƙiyanta, saboda sun ba wa Sagir Amira haka kawai suna zaune lafiya. Don baƙin ciki da mugunta za su haɗa ta da kishiya don ba ta son ta saboda ba cikin ƙabilarsu take ba. Haka ta riƙe kuwa. Bayan Baba Tijjani ne ya ba wa Sagir Amira, amma ya shafi kowa domin ta ce duk bakinsu ɗaya. Sanda Siyama ta je wa Maman Bola sallama tafiya Kaduna, zagi ta uwa ta uba ta shiga yi auna mata. Har gindin motar Sagir ta Bi ta da duka. Shi ya ceto ta, ya tura ta cikin mota yana ba da haƙuri da bin ba'asi. Sai ta ce, "Akan wannan stupid ɗin yarinyar na tozarta ta, yanzu kuma tana nuna mana ka fi mu, tunda ka wulaƙanta ɗan uwanta ta ji daɗi, har gudunmuwa ma ta bayar. To ku je, mun yafe ta cikin ahalinmu. Babu ni babu ke Siyama, idan kuma kika yi gigin zuwa wurina sai na kusan sumar da ke wallahi. Ki je can ƙauyen Takura wurin su Baba Giwa ki ƙarata duk sanda Sagir ya rabu da ke. Don ni na tabbata wallahi sai ya yi miki butulci na namiji, don ba su da nagarta. Ke ce mahaukaciyar banza, kika ɓata family ki a sanadinsa. Kin doka sa'a ma Tokunbo baya gida, da sai ya yi fata-fata da ke." Sagir dai bai biye mata ba, ya shige mota suka bar ƙofar gidan su Siyama. Tun daga lokacin Sagir ya sake zarcewa cikin tausayin Siyama da ƙaunarta, saboda yadda ta fifita shi kan nata, ta kuma ta ɓata da nata a kansa, sannan aka yi mata koran kare a gidansu saboda shi. Dama tana faɗa masa su Maman Bola suna yawan zagin ta, ba sa son zamanta da shi. Siyama tana da ƙaramin ciki kuma da babu wanda ya sani daga ita sai shi, domin sati 2 kenan da aka tabbatar musu daga zuwa clinic check up. Sam Siyama ba ta son zuwa ire-iren guraren da ba ta yi sabo da su ba, har ma al'adunsu, don ita mai son yawo ce wurin ƙawaye da abokan mutunci da shopping da zuwa wurin shaƙatawa ko sayayya kasuwa. Wuyar da Sagir ya fice za ta fice, ko na awa 2 zuwa 3 ne kafin ya dawo. To a nan Kaduna wurin wa za ta je, ina ta sani? Da waya ta yi sabo ma, gashi tana jin zafin 'yan uwan Sagir kowa da kowa, har mutan gidansu, ballantana ta rinƙa ɗan ziyartar su, to ta tsira kowa. Ɗaukar ta Sagir kawai yake son ta, kuma shi ne gatanta. Zuwan su Kaduna sai ya zo mata da sabon canji kuma mai dad ba ta taɓa zato ba. Tun ranar Sagir ya soma nuna mata sabuwar kulawa sosai da nuna ƙauna koyaushe, dan tausayi take bashi gaba ɗaya. Tsaruwar gidan ya burge Siyama sosai, ga girma wani gidansu na Lagos, komai na burgewa aka zuba ɓangaren ta da na Sagir, kuma duk Sagir ne yayi komai na zubawa a gida. Kujerun falo ɗaya Abba ya kawo ya zuba da kafet-kafet da aka ɗora kan tsadaddun tiles da duka falanken gidan. 'Yan uwan Sagir washe gari na jiki sun zazzo ganin gida, da ganin amarya Siyama da take shirin zuwa uwar gida a yanzu, domin duk babu wanda ya san Siyama a ido sai mutum uku, wato ƙannen mahaifinsu da suka je Lagos. Ranar da za a kawo amarya, Siyama sama-sama ta karɓi kowa na dangin Sagir, babu fuska sosai, su kuma sai suka ɗauka haka yanayinta yake, shi yasa kowa da ya zo zai fece. To babu fuska da walwala. Sau ɗaya Sagir ya haɗu da Amira a Kaduna, ana gobe ɗaurin aure, don ko kuɗin da za a yi hidimar biki ma Ammi ce ta karɓa mata, ita cewa ta yi ba ta so. Amira ta fito daga ɗakin, shi kuma ya shigo falon Ammi. Suka yi kallon kallo, ita ta ɗauke kai, shi dai bai ɗauke ba, saboda ya jinjina irin ƙiyayyar da Amira take yi masa. Duk ta rame, idanuwanta duk sun kumbura, da alama kuka ma ta sha a ranar. Amma ta sake yin haske fatarta kuma ta yi kamar nunanniyar gwanda. Gashin kanta ya sake yin uban baƙi da sheƙi da laushi da tsawo, duk da ta tufke shi ya mata irin kaɗaɗɗen nan ta nannaɗe shi, domin babu ɗankwali ta fito ga sabonta da ta kasa bari gaba ɗaya. Bata san za su yi karo batta da Sagir ba, da hijab za ta sanya don ba ta ƙaunar ya ga duk wani abu mai kyau a tare da ita, da dai da kwalliyarta. Ji yayi ya samu kansa da sauke nasa rawanin miskilancin ya ce, Kin koma gaba da ni ne, ko gaisuwa ma babu ko?" Ta ɗan waiwayo shi lokacin da za ta gifta ta shige ɗakin da yake falon. "I'm sorry, mantawa na yi, ina yini?" Yanayin da ta nuna da abin da ta furta ba Suka ba shi haushi ya ce, "Kin manta ko? Babu laifi a dai jure zuwa rafi, wataran sai an fasa tulu. Allah dai ya kai damo ga harawa ko bai ci ba. Yayi birgima, za ki zo hannu ne, za ki gane shayi ruwa ne ba abinci ba." Ta yi walwal da idanuwanta ta sake dubansa. Ba ta dai mai da martani ba a fili, sai a zuci ta ce, "Allah yi min tsari da mugun nufinka ya Sagir. Insha Allah ba za ka samu nasara a kaina ba, saboda ko Ubangiji ya san ba na ƙaunar ka, takura min aka yi." To masu sauraron, ina ga duka nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa muni lafiya.